أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala, a yanzu za mu yi tsokaci game da wato tsokacin Sheikh Sani Yahaya Jingir game da rikicin Jos, tun bayan da Kirista wanda ake cewa Alex Babir ya je kai, wato bayan da aka yi farmaki akan 'yan kasuwa a cikin kasuwa da ake kira su na Farm Market, inda aka buɗe mai uwa akan wabi, aka buɗe wuta akan 'yan kasuwa, kashe maza da mata, yara da manya. Harin da ya tashi hankali ya haifar da hargitsi, aka je aka riƙa tare hanya ana kashe musulmi. Kuma hakan ya biyo bayan bayyanar Alex ɗan Amurka a filin daga gurin da fitina ta faru, yana kira ga Tinubu cewa ina Tinubu yake, ana kaza ana kaza. Gaba ɗaya maganganunsa na harzikawa ne. Sannan bayan bincike an fito da bidiyoyinsa da yawa waɗanda a ciki aka je yana hargitsa sharri a cikin hargitsa Kiristoci da ƙoƙarin cusa musu ra'ayin wato cewa musulmi masu kashe mutane ne. Har ma an ga bidiyonsa da ya kira Allah da blood sucker, har ma zo yana nuna cewa ba yana nuna cewa haka Allah yake ba, amma wato musulun a Qur'ani ya zo ko a hadisi ya zo, duka dai yana so ya nuna musulunci shine ya nuna in an kashe mutane Allah yana shan jinin, yana so ya cutar da addinin musulunci ta wannan fuska din. Wannan kaɗai ya isa gwamnatin Najeriya ta tsananta, ba iya bincike ba, ta tsananta hukunci akan wannan mutum. Abin mamaki ne, a duk faɗin duniya ana iya kama bako wanda zai haddasa fitina a ƙasa ko aka kama shi da wani laifi a hukunta shi. Amma mu a Najeriya, idan bakon nan bature ne ko ɗan China, sai ka ga abin da ba yanda ya kamata ba, hukuncin ba yanda ya kamata ba. Ya kamata ƙasar mu ta zama jaruma, ta zama ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda suke da tasiri a komai, ba wai tasirinsu kawai akan talakawansu ba. Alaƙar ku da wata ƙasa ya zama kuna da ƙarfin isa. Gwamnatin ƙasa ma ta isa ta ɗaga muku yatsa face kun yi martani, kun ɗau matakin da ya dace. Wata ƙasa, sawa'un na Afirka ne ko na waje ne, har Amerika ɗin, kuna da damar da za ku ja da ita cikin wani abu. Amma ku miƙa musu wuya, ku mai da su kamar iyayenku, kamar ku bayansu ne, ta yadda za su riƙa yi wa ƙasar ku katsalandan, wannan abin kunya ne. A taƙaice dai, wannan mutumin ya zo ya yi abin da ya yi, mutane suna ta maganganu a kansa. An ce an kama shi, kamar da gwamnan Plateau ya ce sun kama shi, an ce ba kama shi aka yi ba, ya gudu ne. Duka waɗannan maganganu ne da aka dinga tattaunawa a kansu. Suka ce ya hau jirgi ya tafi Faransa. To koma menene, Sheikh Sani Yahaya Jingir daga ƙarshe ya tsokaci ya kuma tona asirin wannan mutum. Abu mafi girma da Sheikh Sani Jingir ya faɗa game da wannan mutumin, haifaffen Isra'ila ne. Wannan gaba ce muhimmiya. An haife shi a Isra'ila, amma an ce ba Amurke ne. To koma menene, gwamnatin Najeriya dai ta kulla alaƙa tsaro tun farko da me ake cewa da Isra'ila, kamar da ta kulla da Amurka a yanzu. Akwai jakadun Amerika a nan kamar da akwai na Isra'ila a nan gurin. Isra'ila na katsalandan game da tsaron Najeriya, tana cewa ana kashe Kiristoci, Amurka na yi. To a irin wannan yanayin sai aka ce ga wani Bayahudi haifaffen Isra'ila, kuma aka zo aka ce Kirista ne ɗan Amerika. Ba shakka dole akwai alamar tambaya game da wannan mutum. Da haka ne Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ankarar da mu game da wato duka musulmi da Kirista game da sharrin maƙiyanmu da abin da maƙiyanmu suke ƙoƙarin yi wa ƙasarmu. A wannan gabar Sheikh Sani Yahaya Jingir ya maganganu masu kyau waɗanda ya kamata a ce mun saurare su cikin minti 3. Daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Sai suna ce Fulani ne, wanda ma ba musulmi ba sai suna ce ba Fulani ba ne. Wani ya ce yana zaune ya kawo 'yansu mutane sun zo sun yi harbin kawai, ta ko'ina harbi suke, kuma ba su tsaya su ka gudu. Ya ce da haka wannan ba Fulani ba ne, ba Hausawa ba ne, ba wata kabila ba ne, ba a san su ba dai, amma dai ba an zo da kashe wata kabila ban da wata ba ne ko wani addini ban da wani, hatta wanda ba musulmi ba fa suka faɗa. Wannan Bayahudan da ya zo ya cinna wutar yaƙi a Filato, ya zo yaransa suka zo suka kakkashe mutane, gari kuma ya mutse, yadda za a yi a kai musu ma abinci ba hanya. To Allah ka kare mu daga sharrin abokanan gaba na fili da na ɓoye. Tun da dama irin waɗannan miyagun mutane in za su yi suna da 'yan koransu. Kaga bature ne wai na Amerika, amma fa a Isra'ila aka haife shi. Sai gashi ba a fi awa ɗaya ko da rabi ko abin da, sai gashi a gurin. Bayan ya zo yaransa sun harbe mutane, musulmi da wanda ba musulmin ba, kafirai, waye, duka kowace kabila ga su nan.
'Yan wayanda ya sa wa ra'ayi sai suna ce Fulani ne. Sai 'yan ƙasar da suke wayansu ƙasar, 'yan ƙasar Bauchi ne, wayansu 'yan ƙasar Filato, wayansu 'yan ƙasar Kano, wayansu wanda ma ba musulman ba, sai suna ce ba Fulani ba ne. Wani ya ce yana zaune ya kawo 'yansu mutane sun zo sun yi harbin kawai, ta ko ina harbi suke kuma ba su tsaya su ka gudu. Ya ce da haka wannan ba Fulani ba ne, ba Hausawa ba ne, ba wata kabila ba ne, ba a san su ba dai, amma dai ba an zo da kashe wata kabila ban da wata ba ne ko wani addini ban da wani. Hatta wanda ba musulmi ba fa suka faɗa. Sai suka ce ai ga wayan nan duk da aka harbe musulmi ne, ga su nan masu sayar da nama, masu sayar da lemo da kankana da kaza, yawa ma ya za a ce Fulani? Wasu banda ba musulmi ba suka ce ƙarya ne, wannan wani mugun mutum ne dai ba san kowaye ba. Shi kuma a jima sai gashi ya zo, sai yana zagin shugaban ƙasar Najeriya, gwamnati ba ta da kyau, kaza kaza kaza. Ya ce to kun ga kwanakin nan da wa'azozi da dama na ce a hankali da Yahudu. Tun da aka zo aka yi wani kure aka ce wai ana karɓan wa'yansu mutane da sunan NGO, wai 'yan sa kai ne, in suka ɗatta wutar yaƙi a kowace ƙasa sai
Cikin uwa masu kallo, Allah muku rahama. Bayan sauraron jawabin Sheikh Sani Yahaya Jingir wanda yake cike da hikima, ba shakka a maganar sa abar duba ce. Na ɗaya, ba zai yiwu ya zamanto irin wannan fitinar ta kullu ba, irin wannan mutumin ya bayyana a bainar jama'a, ya fito ya maganganun da yi ɗan daƙiƙu da faruwar abin, wanda an yi tuhume-tuhumen cewa daga ina ya taho ya zo gurin, ko dama kafin a kai harin yana gurin, yana da masaniya za a kai harin. Dole ne gwamnati ba za ta ƙyale wannan ba. Ba zai yiwu a ce wannan serious issue ne da ba zai yiwu gwamnati ta ɗauke shi da sauƙi ba. Dole ne za a tsananta bincike akan wannan mutumin. Sannan bayan nan, bidiyonsa da aka fito da su yana preaching a bainar jama'a, yana harzuka Kiristoci, kiran Allah da blood sucker da sauran abubuwa waɗanda ya yi, waɗanda suke nuna suke yaɗa hate speech a cikin jama'a, suke yaɗa sharri, suke kira ga Kiristoci su harzuka, su ɗauki makami su afka musulmai. Ko da bai faɗi haka da ba, amma cusa musu ra'ayin cewa musulunci addinin shan jini ne ko addini da yake kira da a kashe mutane, kamar yana nufin su ɗau makami ne da nufin za su kare kansu. Tare su suna da masaniya cewa ba musulmi ke musu kisan da ake musu ba, a'a, wasu mutane ne da musuluncin ma bai yarda da su ba, sawa'un daga cikin Kiristoci suke ko daga cikin musulmai. Rikicin kabilanci kuma sanannen abu ne. Su da kansu Kiristoci suna da masaniya cewa waɗanda suke kan gaba wajen rura rikicin kabilanci a cikin su ba mutane ne na gari ba. Kiristoci na garin su da ko ma mu ce majoritin Kiristocin Najeriya sun fi mayar da hankali ne, musamman namu na arewa, akan kasuwancinsu da addininsu. Ba su da ra'ayin dole sai sun yi faɗa da musulmi, amma wasu 'yan tsiraru ne masharranta suke ƙoƙarin su ainihin wato rura wutar rikici, abin ya zama ya kai ga ƙasa ta hargitse, an haddasa fitina. Kamar yadda malam ya faɗa, wajibi ne a lura da su waye suke kai wannan harin. Yanzu yadda malam ya faɗa, an kai harin, an zo ana cewa Fulani ne. Shin babu wani mummunan target a ƙasa a kai hari, waɗanda suka kai harin babu wata alama da take nuna su ne su, kuma ƙarshe a ce Fulani ne? Tare da su Fulani al'amarinsu ba ɓoye yake ba, ba ɓoye yake ba. Idan za su je su kai farmaki, suna shiga irin tasu ta Fulani. Ba Fulatani baya ɓoya, duk da yake mahara suna iya yin shigar Fulanin, amma a wannan, hatta a wannan ba a ce sun yi shigar Fulani ba, wasu mutane da ba a gano yadda suke ba. To kaga ko da sun yi shigar Fulanin, ana buƙatar a bincika a gani shin Fulani ne ko su ne suka yi shigar su. To wataƙila su kansu a nasu lissafin babu magana su shigar Fulani, su zo ta shiga da za ta fi rufe su na kada a gano su. Ta iya suna ganin cewa in suka shigar Fulani, kafin ma su zo su kai inda za su kai harin, za a iya cin musu, ko bayan sun kai harin za a iya kama su, saboda Fulani sun riga sun yi ƙaurin suna. Da haka yin amfani da farfaganda shigar Fulani sai ta kau, sai suka fito a ɓoyayyun mutane waɗanda ba za a iya gano su ba, ta yadda bayan sun kai harin za su iya sajewa da fararen hula a wajen, ta yadda ba za a iya gano su waye su ba. Da haka dole ne gwamnati ta tsananta bincike akan wanda zargi ya ƙarfi a kansa, shine wannan mutumin Alex Babir da wancan da ake cewa Ezekiel, wancan fasto din wanda suke tare. Dole ne a tsananta bincike. Matsalar ƙasar mu Najeriya, duk lokacin da irin wannan ta faru za a ita kira ga gwamnati, to amma sai ka ce ana shuka dusa. Kai ka ce kana magana da dutsen ƙofar gidanku ne, ba kana magana da gwamnatin ka ba. Kyautuwa a ce idan talakawa suka nuna ga abin da suke buƙata, muna kira da mana kaza, ya kamata gwamnati ta yi kaza. Na ɗaya, saƙo ya kai ga gwamnati. Bayan saƙo ya kai ga gwamnati, a ga wani motsi da gwamnati ta yi.
Kada gwamnati ta koma kawai ita in an ga ta yi motsi, buƙatar ce ta sa ta motsa. Idan tana so ta cire tallafi, ko kuna ko so ko ba kwa so, cikin ƙanƙanin lokaci za a cire. Idan tana so ta ƙaƙaba muku haraji, kuna so ko ba kwa so, cikin ƙanƙanin lokaci za a cire wannan haraji, sai dai ku neme shi ku rasa. Sai idan tana so ta lafta muku haraji, cikin ƙanƙanin lokaci za ta lafta, ko kun yadda ko ba ku yadda ba, sai dai a ga ta zartar. Idan tana so ta ciyo bashi, sai dai a ga ta ciyo bashi. Idan haka jarumtar gwamnati take, ba shakka gwamnati bata zama ta gari ba. Nagartar gwamnati shine ta kasance tana haɗa tsakanin bukatun talakawanta da nata. Akwai bukatun gwamnati waɗanda duk buƙatar da za ta kawo dama tana cewa dan talaka take, domin ita gwamnati wakiliyar al'umma ce. To akwai bukatun da gwamnati take bujuro da su: za mu sa muku haraji, za mu cire muku tallafi, da nufin haɓaka tattalin arziki. Talaka ya san ko da zai ci gajiyar hakan da gaske ba yaudararsa za a yi ba, amma sai ya ji jiki, domin za a taɓa tattalin arzikinsa ne, za a karɓi kwashi arzikinsa ne, ba ƙara masa za a yi ba. To wannan sun zama bukatun gwamnati kenan. Yanda gwamnati take ba su muhimmanci, to sai ta dawo kuma bukatun talaka: samar da lantarki ga talaka, ta faɗi da gaske ta cika; samar da tsaro ga talaka, ta faɗi da gaske ta cika; samar da lafiya ga talaka, ta faɗi da gaske ta cika; samar da ilimi ga talaka, ta faɗi da gaske ta cika. Duk abin da gwamnati ce alkawari, tituna, a ga ana cikawa. To abin takaici, in ka duba dukkan wato tsare-tsare, zan ce project da ake fitar da su a shekara, budget da ake na kuɗaɗe, project ɗin da yake existing, zaka samu in ka kwatanta da buƙatun da talaka yake da su, ka iya cewa kusan kaso 20% shine yake iya samuwa. Kusan 80% na buƙatun talaka an bari ya mutu. Yau talaka ya haƙura da ruwan famfo. Talaka ba maganar ruwan famfo, lantarkin ma talaka ne ma yake haƙura da ita. Me yasa talaka yake neman haƙura da lantarki? Saboda ba a bashi wutar yadda za ta biya masa buƙata. Tun talaka yana dogara da man fetur yana tada inji, har ya dawo yanzu ya dogara da sola. Daga ya fara haƙura da wutar lantarki. Ba mamaki a waye gari nan gaba duk gidajen mu babu, ya zama babu wutar lantarki, kamar da zaka je gidaje da yawa ka tarar babu famfo. In ka ga famfo, na borehole ne. In har ka ga famfo a gida, to na borehole ne mutum ya gina a gidansa. Amma in dai ba haka ba, da wahala ka je gidan da zaka tarar da kan famfo na gwamnati ne, wanda in an kawo wuta ruwa yake tahowa ya zo gidansa, sai wasu 'yan gurare tsirari. To akwai fargabar fa in aka ci gaba da tafiya haka, za a kai matakin da lantarki za a neme ta kwata-kwata a rasa, duk wayar ɗin sola ne a gidajen mutane. Babu maganar lantarki, babu wani pole da ya janyo wuta daga can ya taho nan, kawai kowa wayarin ɗin sola ne a gidansa. Saboda me? Lantarki ɗin ta gagari talaka. Da haka muna kira ga gwamnati ta riƙa duba bukatun talaka kamar yadda take duba bukatunta. Sannan gwamnati ta sani a wannan lokacin babu abin da talakan Najeriya suke so irin tsaro. Talakan Najeriya ko kamfen za ka yi masa, a aikace ka riƙa yi, ya ga kana yi, ya ƙaunace ka, ka canja masa ra'ayi, da baya son ka ya zo ya yi ka. Wallahi tallahi ba karya abinci ne zai sa talaka ya kaunaci gwamnati 100% ba irin talaka ya samu aminci. Domin yanzu talaka ya gano abin da da bai gano. Da talaka ya zaci abinci ne matsalarsa, amma yanzu kan talaka ya fara wayewa, ya gane cewa tsaro shine babban ƙalubalensa. Domin idan aka ce an samu tsaro, talaka baya buƙatar gwamnati sai ta shigo da kaya daga waje da nufin ta tallafa masa. Da kansa zai je gona ya noma, zai je gona ya kiwo, ya saki gona da me ake cewa dabbobinsa a makiyaya su kiwo. Masu noma za su yi noma, masu zuwa kasuwanni za su tafi kasuwansu, masu sufuri za su tafi su sufurinsu. Za ga arziki yana yawo a tsakanin mutane. Da in nasu yarzuqu a yarzuqullahu ba'dahum ba'dan. Ka bar mutane su yi cakuɗeɗeniya da juna, su shi cakuɗeɗeniya a kasuwanni da gidaje da ma'aikatu da masana'antu, Allah zai azurta sashen su da sashi. To amma idan aka ce babu tsaro, to fa talaka ba shi da aminci, ba zai sami dama ya ainihin haɓaka tattalin arzikinsa ba ta kowace fuska. Ƙarshe sai dai riƙa raɓa-raɓa a gida irin yadda mata suke, kuma duk da yayi ɗin wataƙila a haura gida a halaka shi. Da haka muna kira da babban murya ga gwamnati, lallai lallai ne ta canja salanta. Zaɓe yana ƙara ƙaratowa. Idan gwamnati ta gyara kuma ta har ga Allah ta yi ne har zuciyarta da nufin gyara, kuma ko da ta zarce za ta ci gaba, wataƙila talakawa suna iya, Allah na iya sa talakawa su zaɓe ta da gaske. Idan ba haka ba ko, wataƙila sai dai a yi ƙarfa ƙarfa a gwada maguɗi, wanda kuma haramtacciyar ƙuri'a ce, kujerar ma za ta zama haramtacciya wacce tsinuwa take binta har zuwa tashin alƙiyama. Da haka gwamnati ta gyara. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana aminci, Allah ya gyara mana ƙasar mu, ya mana maganin dukkan abin da ya fi ƙarfin mu. Duk waɗanda suke so sai sun haddasa rikici a ƙasar mu, Allah ka haɗa su da rikici a cikin cikin su, ka haɗa su rikici da tumbin su, su yi ta fama da ciwon ciki, ka haɗa su da mutuwar ɓarin jiki, ka haɗa su da matsalolin da ba za su ƙara tunanin wani ba, kawai ta kansu suke yi. Allah kai mana maganin su. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.